Samu wannan shi annabi ne, dole ne, wajibi. Kuma ka yadda Allah ya aiko shi, me ya rage maka? To wajaba imanu, dole ne ka ba da gaskiya da annabi sallallahu alaihi wasallam.
وتصديقه فيما أتى.
Kuma ka gaskata shi cikin abin da ya zo da shi.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala yana cewa:
آمنوا بالله ورسوله
wa nurin da zai anzalna. Kaga wannan ayar, wato wani abu ne ya faru. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa a cikin suratul A'raf, sai yake cewa inda yake cewa rahmati wasi'at kulli shay'in fasa'aktubuha lil ladzina yattaquna. Kamar sai ka tambayi malamai ka ce wane ne yattaquna? Fasa'aktubuha lil ladzina yattaquna, wane ne yattaquna? Sai ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, su ne allazina yattaquna kenan. Bayan Allah shi ne yayi bayani da kanshi ma mutane, rahamata zan ba kowa, amma fa ta tabbata ne ga masu tsoron Allah. A nan wurin shi tsoron Allah ya shafi abubuwa da yawa. To a nan wurin sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya, su ne yattaquna. Duk abin da ya zo bayan wannan sifofin manzo Allah. Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fi at-tawrat, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadh'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل أولئك هم المفلحون. Bayan Allah ya gama wannan, sai ya ce ma annabi, kai ma ka ya musu haka. Sai ce qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku samawati fa aminu billahi wa rasulihi annabiyil ummi. Ka gani ko? Ku ba da gaskiya ga Allah, ni manzon sa ne da annabi wanda yake ba ummi. To saboda haka nan Allah ya gaskatar da cewa bayan ka yarda annabi annabi ne, ka yarda manzo ne, dole ne ka ba da gaskiya da shi.
وقال.
Allah kuma ya ce:
إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
Wancan ayan fa aminu billahi wa rasulihi yana nuna maka tunda ka yarda annabi annabi ne, ka yarda manzon Allah ne, to dole ka ba da gaskiya da shi. Wannan ayan kuma tana gaya maka cewa ka yadda annabi annabi ne, da bambanci ko? Ka yadda annabi annabi ne, kuma ka yadda manzon Allah ne. Inna arsalnaka ya rasulullahi, mu aiko ka shahidan, zaka zama shaida a wajen annabawa, zaka zama shaida akan al'ummomi, kai zaka yi wa al'ummomi da annabawa shaida. Mu aiko ka shahidan, zaka yi shaida, wa mubashiran, annabta kenan, wannan sira, wannan su ne na annabta da manzanci.
نعم، لتؤمنوا
Ku kuma mutane, tun da shi ya idar da nashi, mutumin billahi, ku ba da gaskiya da shi, da Allah, wa rasuli, kuma wannan manzon ku ba da gaskiya da shi.
وقال.
Allah kuma ya ce:
آمنوا بالله ورسوله النبي
Ku ba da gaskiya da annabinsa annabi ummi. Wancan fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna ne, wa nurin lazi anzalna wallahu bima ta'maluna khabirun. An gane ko? Wanda yake cikin Suratul Taghabun. Wannan kuma fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi shi ke cikin suratul A'raf. Ismail ya ce har ƙarshen aya, yadda Allah ya bayani har zuwa ƙarshen aya ne.
نعم، فالإيمان بالنبي محمد صلى الله
Ban gaskiya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Dole ne.
نعم، واجب. متعين.
Ya zama abin da ya sa ya ce masa, bayan ya ce wajibi, ya ce muta'ayyinu. In ka ce wajibin, dole ne a ba da gaskiya da annabi kawai. Har da kai, oho, ni ban sani ba. Kai fa, ni ban sani ba. Kai fa, ni ban sani ba. Dole ne a ba da gaskiya da annabi. Sai ya ce muta'ayyinu. Kai fa, har da kai. Kai fa, har da kai. Kai fa, har da kai. Shi ne muta'ayyinu. Dole ne kowa ya ba da gaskiya da annabi. Eh, dole ne ka ba da gaskiya da manzon Allah.
لا يتم الإيمان إلا به.
Ba za ka zama mumini ba sai da manzon Allah. Tunda mala'ika Jibril ya zo ya ce a hadisin sai na Umar ko wancan hadisin mai tsawo, akhbirni anil Islam, akhbirni anil iman, akhbirni anil ihsan, akhbirni anil sa'a ko. To duk a nan kaga ya ba da wannan magana kenan.
ولا يصح الإسلام إلا ما
Kuma ba za ka zama musulmi ba, dole sai ka manzo Allah ya shiga bakinka. Ba za ka zama musulmi ba sai manzo Allah ya zama ka faɗi manzon Allah. Shi imani da Islam suna da bambanci. Malam zai mana bayani.
قال الله تعالى.
Allah ta'ala ya ce:
من لم يؤمن بالله ورسوله
Wanda duk bai ba da gaskiya da Allah da manzon Allah ba, to fa ya shirya, wutan sa'ira tana nan mun tattale ta ga kafirai. Kaga hikima a nan, Bai ce wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa inna a'tadna lahu azaban sa'iran ba. Wanda ya ki ba da gaskiya da Allah da manzon Allah, me ya kamata ya ce? Mun tattala masa wutan sa'ira. Ko ba haka ya kamata ya ce ba? Sai ya ce a'a, wanda bai ba da gaskiya da Allah da manzo ba, mun tanadan makafirai wutan jahannama. Yanzu abu biyu aka yi shi: an tabbatar masa shi kafiri ne, don kada ya tunanin ya shiga wuta zai fita. Sannan me ya makoman kafirai? Wutan sa'ira. Wannan ya fi fasaha ga bisa a ce duk wanda bai ba da gaskiya da Allah da manzo ba zai shiga wuta. Ai musulmi da yawa za su shiga wuta kuma za su fita, ko ba za su fita ba? Za su fita. An ce ko ƙwayan zarra aka samu na imani a zuciyar bawa, sai ya fita. Kuma abin mamaki ya wani hadisi da ke magana da kuke ji, musulmi zai shiga wuta, zai shiga wuta, zai shiga wuta. Yanzu da mutum zai samu rashin lafiya, kansa yana ciwo, ko yana fama da jarabta na ciwon ɗan kankare, ko wani kurji a jikinsa, a ƙeya ne, a hannu ne, a hamata, a ina ne, sai Allah ya jarabce shi wannan kurjin yana zafi ƙwarai da gaske, yana raɗaɗi. In ka gan shi, wani lafiya ko? Zai ce ba na da lafiya. Alhali ya ce maka wani kurji ne ke damuna a nan. A iyaka sai ka ce masa me ya faru, sai ya ce wani kurji ne yake damuna. Amma sakamakon kurjin duk jikin ya ɗauki ciwo, ko ba haka ba? To haka mumini, in ka ji an ce mumini zai shiga wuta, ba wani mumini da zai shiga wuta daga kai har kafa har abada, babu. Muminai a wutan jahannama, wani tafukan kafarsa ne kawai za su shiga wuta. Kafar shi ba su kawai za a sa a wuta, sauran jikin sa riƙa karɓar saƙon. Wani zai shiga wuta zuwa gwiwa ne, wani zai shiga wuta zuwa kwankwasarsa ne, wani zuwa ƙirjinsa, wani zuwa wuyansa, wani zai shanye wuyan daga nan zuwa nan ba zai taɓa ƙonewa ba. Saboda me? Fuskan da ya yi ma Allah sujada ba zai taɓa zama da wuta. Abuwa mai wannan ke gaya mana muhimmancin sallah. Fuskar da ya taɓa ma Allah sujada, wuta ba zai ci shi, wuta ba zai ci shi ba. To saboda haka idan aka je lahira, manzo Allah ya ceci waɗanda zai ceta na masu laifuffuka, ya ceci waɗanda zai ceta na rahama, sai ya rage sai kashi kusan na biyar. Sai Allah ya ce, to ya Allah, duk wanda nake so in cece shi na cece shi, yanzu kashi ɗaya ne ya rage ka ce ba ni cetonsu. Sai Allah ya ce menene wannan kashin? Sai ce wanda ya taɓa faɗan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ko so ɗaya ne. Amma kai uwa kada mu manta, sharaɗi mutum ya zamo ya mutu yana cikin musulunci. Wanda ya mutu yana kafirci, wacce aiki ya goge. Wa man yartadid minkum an dinihi fa yamut, sai Allah ya ce mene? Wa huwa kafirun. Don ya bar musulunci ya koma kafirci. Amma in dai mutum don baya sallah, don baya azumi, don baya zakka, don baya hajji, ya dai imani da Allah da manzon Allah ya mutu, to ba zai dawo a wutar jahannama, sai ya fita, kuma cikinsa gaba ɗaya ba zai ƙone ba. To saboda haka wannan kason na ƙarshe, annabi ya ce su ya rage in ceta ya Allah. Sai Allah ya ce a'a, wannan ya masoyina, ka bar ni ma in cece shi, na fitar da shi da rahama na, an ya taɓa mun sujada, ya yarda ni ne ubangijinsa, ya kuma faɗi kalmar shahada. To wannan in mutum bai mutu yana kafiri ba, to irin wannan yanayi to mutum ba zai zama ya ƙone ga baki ɗaya ba. To Allah sai ce duk wanda bai ba da gaskiya da Allah da manzon Allah ba, to fa ya sani Allah ya tanada ma kafirai wutar jahannama. A nan an nuna masa shi kafiri ne ke. Ya ce mene?
حدثنا أبو محمد.
Haddasana Abu Muhammad.
أبو محمد الحسيني.
Abu Muhammad al-Husaini ya zanta mana har zuwa inda ya ce an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu.
الباقي.
Wannan hadisi da zai zo an ruwaito shi ne daga Abu Hurairah, Allah ya yarda da shi.
رسول الله صلى الله عليه وسلم
Shi kuma ya ciro ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
أمرت أن أقاتل الناس.
Manzon Allah ya ce an umurce ni in yaƙi mutane
حتى يشهدوا أن لا إله إلا
sai sun yadda sun furta cewa la ilaha illallah.
ويؤمنوا بي.
Kaga da wani zai ɓoye, kamar ni yanzu sai in ce muku ni fa da kake gani na ɗin nan kaza kaza ne, in dogara kaina zuwa wani abin alfahari ko ci gaba, insha Allah a masallacin nan to To har ƴaƴana da suke wurin sai su ce baba kuma ya shiga wani wurin, ba za su yadda ba. An ta cika baki kenan. Amma manzon Allah da yake saƙon Allah ne da ya faɗa, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa an yu'minu bi, ba da gaskiya ne, bai isa ya ɓoye ba. Dole idan ta saƙon yadda Allah ya gaya masa saƙon. Wa bima ji'tu bihi, kuma su yadda da abin da na kawo.
فإذا فعلوا ذلك
Manzo Allah ya ce idan mutane suka furta kalmar shahada, suka yadda ni annabin Allah ne,
عصموا